Abin da ya fi ɗaukan hankali daga jiya Litinin zuwa yau Talata a kafafen sada zumunta shine na shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan Malala Yousafzai, inda ta fito take cewa ban fahimci aure ba sai da na shiga ɗakin miji. Malala ta yi maganan ne a kwanaki kaɗan bayan da aka yi surutu a kafafen sada zumunta a sakamakon auren da aka ga ta yi, duk da kasancewarta wacce take adawa da shi a baya, take nuna cewa mata su tashi su nemi na kansu, ya fi aure da wahala ne kawai a cikinsa. Sai gashi ta sake fitowa a wani sabon yanayi na cewa sai da ta shiga ɗakin mijin sannan ta fahimci menene aure. Wannan magana ya ja hankali sosai, inda mutane daga ko'ina ke ta tofa albarkacin bakinsu suna cewa bayan kin kai duka mata kin baro kenan, tun ba a je ko'ina ba shine kike ɗora wasu a keken ɓera kuma daga farawa. Mutane sama da 9,000 ne suka bibi wannan labarin. Sai labarin da ke biye masa kuma daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da ake wa laƙabi da Three Lions ta lallasa ƙasar San Marino da ci 10 ba ko ɗaya, wanda hakan ta ba su daman samun tikitin buga gasar kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar shekara mai zuwa. A yayin da ƙasar Ingila ke zazzaga waɗannan ƙwallayen, su kuma ƙasar Portugal na fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan Cristiano Ronaldo akwai yiwuwar ba za su samu gurbin buga wannan wasan ba, wanda hakan ya jawo cece-kuce ga mabiya harkan ƙwallon ƙafa a duniya. Kasancewar wannan shine gasa na ƙarshe da ɗan ƙwallon zai buga a ƙasarsa, gashi kuma har yanzu babu tabbas a zuwansu. A kan mita 88.5 Zainab Aminu Bakori Dala FM muryar zamani ta cikin shirin Jamhuriya.